الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 6 ga watan Jumada al'akhir, wata na biyu a jerin wata na shidda a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Muna a cikin babu salatul jama'a wal imama. Karatunmu da ya gabata mun tsaya akan hadisi na 443. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi kenan farkon hadisi na 444, haka ne ko? وله عن طلق بن علي رضي الله عنه: لا صلاة لمنفرد خلف الصف. وزاد الطبراني في حديث وابصة: ألا دخلت معهم أو اجتررت رجلا. وله عن طلق بن علي, kenan yana da riwaya daga Talq ibn Ali radiyallahu anhu, yaddan Allah ta tabbata a gare shi. La salata limunfaridin khalfa saffi, babu sallah ga wanda yake shi kadai a bayan sau. Wa zada Tabarani fi hadithi Wabisa, Tabarani ya ƙara a cikin hadisin Wabisa: ala dakhalta ma'ahum, me yasa baka shiga ba tare da su? Au ijtararta rajulan, ko kuma ka jawo wani mutum. Yana wannan hadisin kamar hadisin da ya gabata ne. Wa an Wabisa ko ba makaranta shi ba. Wa an Wabisata ibn Ma'bad radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ra'a rajulan yusalli khalfa as-saff wahdahu. Daga Wabisa dan Ma'bad, yadda Allah tabbata a gare shi, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ga wani mutum yana sallah a bayan sawu shi kadai. Fa amarahu an yu'ida salata, sai ya mai umarni ya sake sallah. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa hassanahu wa sahahahu Ibn Hibban. Sannan wannan hadisin yana nuna muna rishin dacewar mutum ya yi sallah bayan sawu shi kaɗai. Da shi ne malaman Hanabila suka ce idan mutum ya yi sallah bayan sawu shi ɗaya, kenan ya zo ya tar da sawu ya cika, sai ya tsaya bayan sawu shi kaɗai ya yi sallah, to sallar shi ta lalace, ba ta yi ba. Suka ce duk mutumin da ya samu raka'a guda cikakka bayan sawu yana shi ɗaya, to kawai sallah ta lalace mai. Amma in abin da ya samu bai kai raka'a ba, kamar ya yi tsaye ya kabarta sallah, kamin a kai ga yin raka'a sai wani ya zo ya haɗu da shi, to shi kenan sallan shi ta yi. Su kuma sauran malamai suka ce sallar shi ba ta lalacewa, sai dai ya yi zunubi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya yi sallah bayan sahu shi kaɗai. Kenan sallan shi ta inganta tare da karhanci, shine mazhaban sauran malamai. Kuma malaman Hanabila suna ganin cewa kawai sallah ta lalace ma mutum da zaran ya samu raka'a guda kuma yana bayan sahu shi kaɗai. Kenan dukkanin malaman mazhaba guda huɗu sun je akan cewa bai dace ba mutum ya yi sahu shi kaɗai bayan sahu. Ya zo masallaci ya tar da sahu gaba ya cika ko na biyu ma ya cika, to bai dace bai zo ya tsaye shi kaɗai ya kabarta sallah. Suka ce haka nan kin bai dace ba. To ya ne ya kamata ya yi? To wasu malaman sai suka ce yanda za a yi shine zai yi tsaye ya jira sai wani ya zo sai su yi sahu tare.
Wasu kuma malaman suka yi fatawan cewa mahihicin abu shine kawai ya nemi ya hanya cikin sawun guda biyu, ya ga ina ne ya kamata a ɗan ƙara masa yawa sai ya kutsa. Wasu kuma sun kafa hujja da hadisin nan wanda zai zo nan gaba, wanda yake zancen me yasa baka jawo wani ba. Kenan sai ka kalli wanda ka rena sai ka jawo. Sai ka samu mutum guda kawai cikin waɗanda suke sau sai ka jawo. To hadisin jawo wannan kamar daga nan zai zo, hadisi ne da ifi. Don haka ba a jawo mutum yana cikin sau, saboda akwai matsala cikin jawo shi. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi ya yi umarni a cika sau ka a bar ƙofa. In ka jawo shi ka bar ƙofa. Na biyu, ka kuntata mashi, cutar da musulmi zunubi ne mai girman gaske. Na uku, ka wato sanya shi ya yi asarar sawun gaba da ya samu, ka dawo da shi sawun baya. Alhali manzo Allah sallallahu ya ce inda ɗayan ku ya san irin ladar da ke da kai sawun gaba, da ya yi ƙuri'a wajen neman shi. To shi ya zo ya samu, kai kuma ka dawo da shi baya. Saboda haka jarima dai da girman laihin da ke da kai cikin jawo wannan yana da yawa. Kuma Allah sa ba mai haƙuri ba ne ka jawo shi ya makuɗe ka, kaga za ku ci gaba da faɗa cikin masallaci. Don haka ba ya dacewa ka jawo mutum. Sai dai wasu malamai sun ce in ma ka duba babu wuri, kuma kana ganin kamin wani ya zo sallah za ta iya kubce maka, to ka iya zuwa can gab da liman sai ka jera da shi. Suka ce ya yi sauƙi da ka tsaya bayan sahu kai kaɗai ka yi sallah. Lalle malamai sun wato tsananta fatawa, musamman malaman Hanabila, za kake samun su Ibnu Baz da ire-iren malaman Saudiya, duka fatawoyinsu akan haka, cewa kawai bai dace ba mutum ya yi sallah bayan sahu shi ɗaya, sai in akwai uzuri ko kuma akwai wata larura, kamar yadda malaman Hanafiya suka ce. Suka ce idan akwai uzuri, kamar ya zo ya ga wurin da ya cika, babu inda zai kutsa cikin sahun nan, duka sahu ya cika tattattab, to nan wurin su malaman Hanafiya sun ce wannan uzuri ne kawai, yana iya yin sallar shi bayan sahu shi kaɗai. To kuma tunda dai wannan fatawai tana da rangwame da sauƙi, kenan ita ce ta dacewa da mutum ya tsaya sallah ta wuce shi, ya ta kyafce-kyafce yana jiran sai wani ya zo, tana yiwa babu wanda zai zauwa daga nan. Ko kuma wato mutum ya kukkutsa tsakanin sau ya ce sai ya je ya jera da liman, kaga shi ma wannan yanzu yana da wahala, musamman irin masallatayya na yanzu wanda sai mutum ya kukkuci sau. Sannan ɗan dama-daman da ake samu shine akwai ƙaramcin cika sau har yanzu. Kenan ta yi in mutum ya nazari ya ga akwai wurin kutsawa cikin sau, domin wannan sakacin su masu sawun ne ba su gyara da kyau ba suka cika shi. In mutum ya ga alamun akwai yiwuwar ya samu wuri cikin sau, wannan yana da dama dama mutum ya kutsa, ya ce ya jawo wani mutum ya dawo da shi baya. Walahu an Talq bin Ali radiyallahu anhu: la salata li munfaridin khalfa saffi. Babu sallah ga mutumin da yake shi kadai a bayan sau. Wa zada Tabarani fi hadithi Wabisa, Tabarani ya ƙara a cikin hadisin Wabisa: ala dakhalta ma'ahu, me yasa baka shiga tare da su ba? A wijtarar rajulan, ko kuma ka jawo wani mutum. Wannan hadisin malamai sun ce da ifi ne saboda akwai wani mutum maturuki cikin shi, na haka hadisin da ifi ne wannan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, idza sami'tumul iqama, idan kuka ji iqama, idan kuka ji iqama, kenan kuka ji ana tada iqama. To nan ciki akwai karantar da mu cewa ita iqama ana ɗaga murya wajen yin ta, domin sai an ɗaga murya za a ji ko? Eh, dama da iqama da kiran sallah duka ana son a ɗaga murya wajen yin ta. Ɗaga murya a bayyana ta. Sai dai bambancin iqama da kiran sallah, ita iqama ana yin ta ne saboda waɗanda suka halarto sallah, wanda kuma ba su riga suka zo ba a sanar da su cewa an tada sallah, lokaci ya yi. Shi kuma kiran sallah sanarwa ne akan cewa lokacin sallah ya shigo. To shi yasa wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idan kuka je iqama famshu ila salah, to ku tahi zuwa sallah. To kaga famshu ila salah ya nuna baya dacewa ga wani musulmi ya ji Ana tada iqama kuma ya tsaya shagaltu da wani abu daban. A abinda manzon Allah ya ce, da kun je iqama kawai kenan kar ku shagaltu da komi, kawai ku tafi zuwa sallah. Shi yasa idan mutum ya je iqama ko ma sallar nafila ba zai shagaltu da ita ba, domin babu sallar nafila idan an fara tada iqama. Sai dai wanda ya riga ya fara yana cikin yi aka tada iqama, shine malamai suke da maganganu akan shi. Wasu malamai suka ce kawai ya yanki, domin saboda manzo Allah sallallahu ya ce ba a sallah biyu lokaci guda. Wasu kuma malamai suka ce a ba zai yanke ba. Kawai malaman Hanafiya suka ce Allah ya ce wala tubtilu a'malakum, kar ku bata ayyukanku. Saboda haka sai dai kawai ya ɗan yi gaggawa ya yi da kaita. Kenan ba zai jinkiri ba, matakar da ya ga an riga an tada ya kama sai ɗan gaggauta inda zai samu ya tafi zuwa ga sallar farilla. Kenan in aka tada sallar farilla to babu wata sallah sai wannan farilla. Don haka manzo Allah sallallahu ya ce idan kuka je iqama to ku tafi kuna famshu ila sallah, ku tafi zuwa sallah. Wa alaikumus sakinatu wal waqar, kuma ku luzumci nutsuwa da kwanciyar hankali. As-sakinatu wato shine nutsuwa, al-waqar shi ma nutsuwa ne. Wasu sun ce nutsuwa ta ciki da ta waje ake nihi, wasu kuma suka ce a duka da as-sakinatu da al-waqar duka ma'anansu guda. Kenan in ma'anansu guda sai zamo taukidi ne. Manzo Allah ya faɗi ne dan dai ƙara ƙarfi. Alaikumus sakinatu wal waqar. Kenan wannan hadisin ya nuna mutum idan ya taho zai je masallaci to kamar yana cikin sallah ne. Dama hadisi tabbatacce ya tabbatar da haka, cewa lalle ɗayanku idan ya kasance yana nuhatar sallah to kamar yana cikin sallah. Idan za a ɗora ba shi lada kamar yana cikin sallah. To kana cikin sallah kaga ba a san ka yi gudu ko kuma ka taho a guje ko da gaugawa ko da sauri ko ka ɗora waiwaye waiwaye, duka ba ya cikin as-sakinatu wal waqar. Ana son mutum ya lizumci kame ganin shi lokacin da zai zo masallaci, lizumci kame ganin shi, ya ba kenan ya daina waiwaye waiwaye irin dai tahiya ta marar natsuwa, ya yi tahiya shi cikin natsuwa domin za a ɗora ba shi lada kamar yana cikin sallah. Wala tusri'u, kuma kar ku yi gaugawa. Idan kaga hadisin ya nuna ba daidai ba ne mutum ya zo sallah ya ta gaugawa ko ya tabko da gudu, kamar yadda yanzu yawanci muke yi ko idan aka tada sallah sai ga ba mu kwanciya, ba mu kwantar da hankali, mutum ya zo cikin tashin hankali zai yi sallah. To ba a san musulmi ya zo cikin irin wannan yanayi. Wala tusri'u, kada ku yi gaugawa. Ayar Qur'ani da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. To fas'au ila dhikrillah ba a fassara shi da gaugawa, kamar yadda Umar bin Al-Khattab ya ce ba fas'au ila dhikrillah ba ana nihin ku yi gaugawa ba zuwa ga ambaton Allah, ana nihin famdu ila dhikrillah. Haka Umar bin Al-Khattab ya fassara. Don haka fas'au ila dhikrillah malamai sun ce ba gaugawa ba aka yi umarni, saboda manzon Allah sallallahu ya hana gaugawa. Dan haka fas'au ma'anan shi ku tahi, kenan ku tahi masallaci, kar ku tsaya shagaltuwa da wani abu wanda ba sallah ba, kawai ku tahi zuwa ga sallah. Wala tusri'u, kada ku yi gaugawa. Fama adraktum fasallu, duk abin da kuka riska to ku sallace shi. Wannan kuma ya nuna kenan idan mutum ya zo masallaci to ana son yayi yanda ya tarda liman yana ta abin da kuka tarda ku sallata. In ka tarda liman yana ruku'i ka yi ruku'i, ka tarda liman yana sujada ka yi sujada, ka tarda liman yana zaman tahiya ka yi zaman tahiya. Baya dacewa ga wani mutum ya zo masallaci kawai sai ya ƙiƙam yana jiran liman sai ya taso, domin da yawa daga cikin mutane in suka taho da sun tarda liman ya yi sujada to ba su tahiya sujada, kawai sai mutum ya yi tsaye yana jiran har ya taso. Wani bawan Allah ya zaburo a guje yana son ya samu raka'a, kawai sai liman ya ɗago sai ya tsuki ya ce aikin banza, sai ya koma kawai tahiya. Ƙarshe sai ya koma gehe yana jiran a gama raka'a, sai wani ya ce mashi yawana baka tahiya ka shiga, ya ce ya ba ni gohon banza.
Tunda dai raka'a ta wuce shi ba, yanzu abin da zai yi gohon banza ne. Ya ce tunda dai raka'a ta wuce kawai sai ya taso, ba zan yi gohon banza ba. To kaga wannan jahilci ne, mutum ya ɗora tunanin idan raka'a ta koce mai sauran duke-duken da za ya gohon banza ne yi. Allah kiyaye. Don haka wannan hadisin ya nuna mamu cewa in mutum ya zo duk halin da ya tar da liman yana a kai shi ma zai. Ba za a ce ba bari mu jira mu gani yaya. Ko kuma ka turkuntar da liman ya ɗago ku uku ne sai ku ce mai tsaye mu gani. Tana yiwa ta ƙarshe shi. A wannan ya saba wannan hadisi. Fama adraktum fasallu, abin da kuka tarda ku sallace shi. Kuma wannan hadisin cikin shi akwai dalili na wasu malamai da suke cewa idan mutum ya zo ya sa da abin da ya tarda, in ya tarda wani yanki daga cikin sallah kawai ya samu ladar jami'i. Ko sujada ya tarda, ko zaman tahiya ya tarda, ko ma menene, in dai ya tarda wani kaso cikin sallah ya samu ladar jami'i. Wannan shine ra'ayin wasu malamai. Wasu kuma malamai suka ce a'a, ba ya samun lada jami'i sai in ya samu raka'a guda cikakka. Su kuma suka ce domin saboda hadisin Abi Huraira wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana akan sallar Juma'a, ya ce idan ɗayan ku ya zo man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-salata. Wannan kan sallar Juma'a yake magana. Duk wanda ya samu raka'a guda a cikin sallar Juma'a to haƙiƙa ya samu wannan sallar. To sai malamai suka ce wannan za a yi ƙiyasi akan sallar Juma'a da sauran salloli. Kenan tunda samun raka'a guda yana sa a samu wato jami'i, to shikenan sauran sallolin ma haka nan. Amma in mutum ya samu abin da bai kai ga raka'a ba, to ya samu falala, ya samu falala ta bin liman, amma bai samu ladar jam'i ba. Ita ladar jam'i ba a samun ta sai an samu raka'a guda cikakka. In abin da ya samu bai kai ga raka'a guda ba, to ya samu falala ta biyan liman, amma bai samu lada ba ta jam'i. To wannan shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, shine fatawan da ya zaba. Da haka wasu malamai sun ce ana samun ladar jam'i ko ma me aka tarda cikin sallah. Saboda manzon Allah ya ce fama adraktum fasallu, abin da kuka tarda ku sallace shi. Wa ma fatakum, kuma duk abin da ya kubce maku fa'atimmu, to sai ku cika. Kaga ma aka kawo ma almausuliyya ce, tana cikin alfazul umum, wanda idan sun zo suna nuna hukuncin ya haɗe ko ma menene. Don haka wa ma fatakum, duk abin da ya kubce maku fa'atimmu, to ku cika. Kaga wannan hadisin kenan ya nuna muna cewa abin da mamu ya tarda tare da liman, abin da mamu ya tarda tare da liman shine farkon sallar shi. Abinda ka tarda shine farkon sallarka. Abinda ya kubce maka kuma kenan zaka ciko shi. Haka idan mamu ya zo sallar isha'i sai tar da liman ya yi raka'a biyu, ya tashi zai yi ta uku, sai aka yi ta uku tare da shi, aka yi ta huɗu tare da shi. To yanzu idan ya tashi wannan raka'o'in da ya tarda ai su ne na ƙarshe wajen liman ko? To shi kuma a gare shi su ne na farko. Abin da ka tarda wajen sallah shine na farko a gare ka. Wannan kuma shine maganar da ya inganci. Duk abin da mamu ya tarda tare da liman shine matsayin sallar shi ta farko. In ka tarda liman tsaye yana raka'a ta huɗu, to kai in ka zo abin da ake so da kai shine za ka yi kabbara harama, ka yi du'a'ul istiftah, ka yi a'uzu, ka yi bismillah, ka karanta fatiha, shine sallanka na farko. Idan kuma ka tarda liman ya yi ruku'i ko ya yi sujada, to abin da ake so da kai shine ka yi ƙoƙarin yin kabbara harama daga tsaye, ita ba a yin ta daga duke. Da inda baka yi ta daga tsaye ba to baka ma shiga sallah ba. Ka san wani ƙoƙarin duka yake in da liman duke ko? Liman yana duke kawai da ya taho sai ya turo kai gaba, kawai sai ya duka. A sai ka yi kabbara harama daga tsaye sannan zaka duka. Don haka sai ka duka ka bi liman a halin da ka tarda shi. Yanzu in ka tarda shi ya yi ruku'i ko ya yi sujada, to shikenan an ɗauke ma, ba sai ka yi addu'a wal istifta ba, sai ka yi a'udhu da bismillah ba, Kai za ka shiga tare da shi. Amma idan yana tsaye za ka zo da wa'annan. To wannan hadisin kenan ya karantar da mu darussa masu yawa, kamar yadda muka ji wasu daga cikinsu, muttafaqun alaihi wa lafazul Bukhari. Riwayan da wasu malamai suka ɗauka na cewa wa ma fatakum faqadu, abin da ya kubce maku to ku ramka. Sai suka ce don haka su ramkawa za a yi. Abinda suke gani, duk abin da mamu ya tarda tare da liman to shine ƙarshen sallar shi, ba shine farkon sallar shi ba. Su abin da suka gani kenan, saboda faqadu suka ce ai ramko yana wajabta kayi abin da ya kubce maka, shine ramko. Sai suka bambance tsakanin al-itmam wal qada. To duka wannan dai ƙara koɗa ƙwaƙwalwa ne, wasa ƙwaƙwalwa ne da koɗa ta. Amma in banda haka nan, a maganar da take tabbatatta ingantatta a nan shine kullum mamu ya ɗauki ka'idan cewa duk abin da ya tarda shine farkon sallan shi, shine farkon sallan shi. Yanzu abin da zai kawo matsayin na ƙarshe ne zai kawo shi. Wannan kuma hadisin da ake kawo hujja da shi faqdu, a ma'anan shi shi ma fa'atimmu. Don haka wa ma fata kuma fa'atimmu, wata rewa wa ma fata kun faqdu, to faqdu kin shi ma ma'anan shi dai fa'atimmu, domin saboda alqada'u ya'ti bi ma'ana al-itmam, kama qala Allahu azza wa jalla faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Qadahunna sab'a samawatin ay akmalahunna wa atammahunna. Da haka kenan alqada'u a larabci yana zuwa da ma'anar me? Yana zuwa da ma'anar al-itmam. Ga awi da yawa nan ba nan kadai ba, Allah ya kawo kalmar qada'u da ma'ana al-itmam. Fa idza qadaytumus salata, fa idza qudiyatis salatu da sauransu. Dan haka kenan duka nan yana nihin al-itmam da al-ikmal. Kenan dan haka riwayan wani ya kawo riwayan faqadu ya zo ya rikita kwakwalwar wasu ko tare da tashi, to wannan kawai wasa ƙwaƙwalwa ne. Amma abin da ke tabbataccen zance shine abin da mamu ya tarda shine farkon sallan shi. Baka zuwa sallar isha'i ka tarda liman yana raka'o'i biyu na ƙarshe, kuma kai ka tashi cikowa ka ɗora bayyana karatu. In kai haka baka da fahimta. Waccan fahimta wadda aka rinjaya ita ka ɗauka. Sannan in kai haka nan kuma ka karanta Fatiha a bayyane da sura, to babu wanda zai cewa sallar ka ta ɓaci, amma dai ba haka nan ya kamata ba. Domin manzon Allah ya ce wa ma fatakum fa atimmu, kamar yawa da ya ce faqadu duk ma'anan ta ɗaya da fa atimmu. Wa an Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam salatu ar-rajuli ma'a ar-rajuli azka min salatihi wahdahu. Daga Ubay dan Ka'ab yadda Allah tabbata a gare shi ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce salatu rajuli ma'ar rajuli, sallan namiji tare da wani namiji, azka min salatihi wahdahu, ta hi tsarkaka akan sallar shi shi kadai. Wa salatuhu ma'ar rajulain, kuma sallan shi tare da wato maza guda biyu, azka min salatihi ma'ar rajul, ta fi tsarkaka akan sallar shi tare da wato namiji guda. Wa ma kana akthara fa huwa ahabbu ila Allah azza wa jal, da abin da ya kasance mahi yawa to shine yafi soyuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Rahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahaha Ibn Hibban. Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito shi, Ibn Hibban ya inganta shi. Wannan hadisin salatun rajuli ma'ar rajuli, sallar namiji tare da wani mutum, su bi kenan ko? Cikin shi akwai dalili da yake nuna mana cewa aljam'u yan'aqidu min ithnaini fasa'idan. Jam'i yana fara kulluwa ne daga mutum biyu zuwa sama. Kenan jam'i daga mutum biyu zuwa sama ne. Haka in mutum biyu suka yi sallah sun yi sallar jam'i, kamar da wani hadisi ya tabbatar da cewa jam'i dama mutum biyu ne ko abin da ke sama ga haka. Karatu na biyu, wannan hadisin yana karantar da mu cewa idan mutum ya yi sallah shi kaɗai ta yi. Malaman da suka ce sharaɗin Allah karɓi sallan mutum shine sai in yayi ta cikin jam'i, maganar su ba mai rinjaye ba ce. Maganar da take da rinjaye shine cewa idan mutum ya yi sallah shi kaɗai ta yi, amma dai yana da zunubin barin jam'i inda gangani. Idan baya da uzuri yana da zunubi na barin jam'in da yayi, in kuma yana da uzuri to shikenan babu matsala. Abin da yake nuna cewa sallan mutum guda shi kadai ta yi, domin hadisin cewa salatu rajul ma'ar rajul azka min salatihi wahdahu.
Yana ita ma salatuhu wahdahu ta yi ko? Aka ce ta hi tsarkaka, kenan ita ma mai tsarki ce wanda ya tashi shi kadai. Azka, kalmar azka, abinda ake nihi da azka shine atyabu wa aktharu ajra. Ta fi tsarki kuma ta hi yawan lada. Kenan sallar mutum tare da wani namiji. Sannan cikin hadisin kuma akwai karantar da mu cewa wato jam'i wanda ya wajaba ya zo jam'i namiji ne banda mace. Domin ya ce salatun rajuli ma'ar rajuli azka min salatihi wahdahu wa salatuhu ma'ar rajulaini, kuma sallar shi tare da mutane guda biyu azka min salatihi ma'ar rajuli, ta fi tsarki akan sallar shi tare da wani mutum guda. Amma kana aka sarar duk abin da ya kasance mahi yawa fa huwa ahabbu ila Allah azza wa jalla, to shine hisoyiwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Haka kullum duk lokacin da ya zamana mutane sun ƙara yawa, to Allah ya hison wannan sallai kuma ya hison wannan jami'i. Kenan kaga ciki akwai tabbatar da wata sifa daga cikin sifofin Allah shine so. Allah yana so kuma yana ƙi. Da haka wannan hadisin ya nuna mana cewa babu lahi mutum ya nihi masallacin da ya san jama'a ta yi yawa can, saboda falala. Duk lokacin da jama'a ta yi yawa a masallaci to Allah ya hison haka. Wa an Ummi Waraqa radiyallahu anha anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam amaraha an ta'umma ahla dariha. Rahu Abu Dawud wa Sahu Ibn Khuzaimah. Sai hadisin Ummi Waraqa yadda Allah ta tabbata a gare ta. Ummu Waraqa al-Ansariya, wannan matai wato ba ansariya ce radiyallahu anha, tana cikin zababbun sahabbai mata, mutanen kirki, mai imani, mai tsoron Allah. Tana daga cikin mata waɗanda suke kwaɗayin zuwa jihadi. Ta san ba a farlanta masu jihadi ba, amma duk in manzon Allah zai huta yaƙi sai ta nemi izini ta bi shi. Idan ta hita tana shirya magunguna ne don ta ɗora wanda aka ji mai ciwo, ta ɗora mai magani, ko wanda ya kamu da rashin lahiya. Manzo Allah sallallahu yana ƙauna Ummu Waraka saboda imanin ta da takawanta, har yana zuwa da kanshi yana kai mata ziyara inda take. To shi yasa ma manzo Allah yake kiranta shahida. Haka manzo Allah yake kiranta shahida. To kuma shahada ta samu shahada, domin lokacin halifancin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu Allah ya karɓi ranta. Sanadiyan karɓar ranta shine tana da wani bawa da wata baiwa guda biyu. Wata rana tana kwana kawai suka haɗa baki cewa a kashe ta. Sai suka zo suka shaƙe ta da wani bargo. Sai da suka kashe ta, sannan suka arce suka tsere. Umar ibn al-Khattab yasa aka nemo su, aka kalkashe su, kuma aka rataye su. To wannan wato ita ce Ummu Waraka radiyallahu anha. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam amaraha an ta umma ahla dariha. Lalle annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya mata umarni ta ɗora yin limanci ga mutanen gidanta. Rahu Abu da Sahu Ibn Khuzaimah. Wannan hadisin dalili ne daga cikin dalilai wanda suke nuna cewa mace za ta iya yin limanci ga mata. Da haka idan gayyan mata suka taru, babu laihi su tura wata mace ta ja su limanci. Saboda manzo Allah sallam ya ba Ummu Waraka dama tana jan sallah a gidanta. Kenan mata idan suka haɗu ko a makaranta ko a lakwal, to le da su yi sallah daban-daban kawai sai su tura wata limamiya ta ja su sallah. To in kuma mata ne gaba ɗaya, namiji ya shiga ya ja su sallah. Eh, ya shiga ya ja su sallah ba matsala, amma tare da ɗaukan matakai. Shine zamo sun kimtsa kansu sosai, shi ma ya kimtsa kanshi sosai. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam istakhlafa ibn Ummi Maktum ya ummu an-nas wa huwa a'ma. Daga Anas yadda Allah tabbata a gare shi, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya halifantar da Ibn Ummi Maktum ya yi wa mutane limanci alhali makaho ne shi. Rahu Ahmadu Abu Dawud. Ibn Ummi Maktum shine sahabin nan mai daraja wanda muka ambata ya a can baya.
Yana cikin as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin. Ibn Umm Maktum, Abdullahi ibn Umm Maktum ko Amr ibn Umm Maktum. Wannan sahabi ne mai daraja, makahu, ya rasa ido amma bai rasa gani ba, yana gani da zuciyar shi. Faqad al-basara wa lam yafqid al-basira. Don haka saboda ma basiran shi da ilimin shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake barin shi matsayin halifa. To kuma an ce ba sau ɗaya ba ne ko sau biyu, manzo Allah ya sha barin shi matsayin halifan shi in zai yi wani tahiya kawai sai bar. To aka ce halifa kenan cikin ayyukan shi akwai limanci. To wannan shine dalilin da yasa Ibn Hajar ya kawo hadisi. Ma'ana shi ke jan al'umma a Madina sallah in manzon Allah ya balaguro ya bar shi. To kuma ba wai sallah ba kaɗai ke ja, a shine shugaba. Aka ce halifa, manzon Allah ya bar shi gurbin shi kenan. Duk abin da manzon Allah zai yi zai gudanar sha'anonin mutane. To wannan yana nuna maka kenan ya halatta a tura makahu limanci ko? Eh, malaman fiqhun da suke tattaunawa akan cewa ya za a iya gano al'ibla, wannan abu ne mai sauƙi, kara shi kawai za a yi a daidaita shi. In dai wannan makahon ya zama na ku masu ido kuka yi saki duka, ya hi ku ilimi, ya hi ku fiqhu, ya hi ku karatun Qur'ani, to wallahi shi ya cancanci limanci. Dole ku tura shi ku gwagwala idanu kuna kallon shi. Shi ma wannan sahabin sahabi ne mai daraja, saboda haka manzo Allah sallallahu yake barin shi halifanci, ya ja mutane sallah, ya ci gaba da kula da wato sha'anonin mutane. Rahu Ahmad wa Abu Dawud. To wannan shine sanadiyar da yasa aka kawo hadisin kenan, dan a nuna ingancin limancin wa makaho. A iya naɗa makaho shine limamin ratibi. Idan ana neman a naɗa liman, aka taro 'yan unguwa aka gano babu wani mai karatu sama ga wannan makahon, to kawai shi a naɗa shine limamin ratibi, ko kuma limanci wanda ba na ratibi bai zamo ɗan bujarawa ne ya yi buƙata tasa, ana neman liman aka gano ya fi kowa karatu sai a tura shi. To kuma makaho nawa ya fi masu idanu, ya hi su ilimi, ya hi su sanin daidai, ya hi su basira. Wa nahahu ibn Hibban an Aisha radiyallahu ta'ala anha wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: صلوا على من قال لا إله إلا الله وصلوا خلف من قال لا إله إلا الله. Wannan hadisin Ibn Hajar ya ce rawahu Daraqutni bi isnadin da'if, kenan akwai saɓani wajen ingancin shi. To ko da mun ɗauka da'ifi ne, ma'anan shi mai kyau ne, wasu dalilai sun goyi bayan ma'anan shi da kuma aikin magabata. Sallu ala man qala la ilaha illallah, ku yi sallah akan duk mutumin da ya ce la ilaha illallah. Kenan duk musulmin da ya ce la ilaha illallah, to idan ya mutu ku yi mai sallah. Kaga ɗan giya ne, mazinaci ne, ɓarawo ne, ɗan hashi ne da makami, in dai ya ce la ilaha illallah, to idan ya mutu za a yi mai sallah. Babu wani dalili da ya nuna cewa ba a yi ma wani musulmi sallah saboda zunubin shi. Ana yi mai sallah. Abinda malamai suka ce shine in an san shi ya shahara da fasikanci, yana bayyana fasikancin shi iri-iri, to wannan mutanen ƙwarai ba su zuwa su mai sallah don tsawatar da sauran al'umman musulmi kasi irin halin shi. Kawai sai a bar shi daga magarin mutane su mai sallah, amma in kowa ya ƙi mai sallah to an yi zunubi, domin sallar gawa fardu kifa'i ne. Don haka limamai masu kima masu daraja a gari bai kamata ba a ga ɗan daudu ya mutu sun zo suna mai sallah. Amma cikin 'yan daudin ba a rasa liman. To shi kenan sai ya shiga ya ja, ya juyo yana yanga ya ce a gyara sau. To wannan zai tada ma sauran 'yan daudu da hankali su tuba. Kuma zai sa duk wani mujrimi mai aikata laifi in ya gano haka nan ake da ka mutu za a barin ka da 'yan uwa. To shi kenan sai ga ya shiga taitayin shi.
To amma ba a cewa kwata-kwata ba a mai sallah saboda zunuban da yake aikata. Domin wannan hadisin ya ce sallu ala man qala la ilaha illallah wa sallu khalfa man qala la ilaha illallah, kuma ku yi sallah bayan duk mutumin da ya ce la ilaha illallah. Malamai suka ce man qalaha mu'taqidan ma'anaha, wanda ya faɗe ta yana ƙudirce ma'ananta shine za a yi sallah bayan shi. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ba ya faɗe ta ba kawai da baki, a ya faɗe ta tare da ƙudirce ma'ananta, to wannan za a mai sallah in ya mutu, za a iya yin sallah a bayan shi. Kuma wannan shine mahallu shahid wanda yasa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin dan ya nuna jawazu salah khalfal fasiq, halaccin yin sallah bayan fasiki. Wannan kuma can baya mun tattauna shi cewa malamai suna da ra'ayoyi akan haka. Akwai malaman da suka ce kawai ba a sallah bayan fasiki saboda ita sallah amana ce, to kuma amana ba a ba fasiki amana. Don haka in dai mutum aka gano fasiki ne kawai ba za a bi shi sallah ba. To wasu malamai su kuma sun ce a ana bin shi sallah. Suka ce duk mutumin da sallar shi ta inganta to limancin shi ma ya inganta. Saboda haka babu matsala, kawai ana iya bin fasiki sallah. Wasu kuma malaman suka ce a fasikin in shugaba ne ba matsala a bi shi saboda wato haɗin kan musulmi ka a kawo tangarɗa. Amma in dai ba shugaba ba ne, gama gari ne kuma fasiki, ka ce kai wannan ba abin shi sallah. Mahallu shahidi dai Ibn Hajar ya kawo shi dan ya tabbatar da cewa ana bin limancin fasiki ya inganta. In ka bi mutum sallah daga baya ka gano ai yana surɓa giya, to ba sai ka sake ba. Amma musulmin da yake cewa la ilaha illallah kuma yana aikata wasu ayyuka ƙarara wanda sun warware la ilaha illallah din, to shi wannan ba abin shi sallah. Ba abin shi sallah. Duk musulmin da yake faɗin la ilaha illallah amma yana wasu maganganu wanda suka warware ma'ananta, ko yana da wata aƙida wadda ta warware ma'ananta, ko yana aikata wasu ayyuka wanda suka warware ma'anar la ilaha illallah, wannan ba abin shi sallah. Domin saboda wannan yayi ridda, ba musulmi ba. Kamar musulmin da yake faɗin la ilaha illallah amma yana tsahe-tsahe, yana shirke-shirke, ko yana roƙon waliyai, irin roƙon da ake yi wa Allah, yana neman agaji ga waliyai yanda ake neman agaji ga Allah, to wanga ba abin shi sallah. Domin ayyukan nan da yake aikata suna rusa wannan kalmar la ilaha illallah nashi. Kenan ko kuma musulmi kuma boka, kamar da ke da kwai yanzu bokaye musulmai, ko kuma matsawa ɗan tauri kuma musulmi. To duk ire-iren waɗannan waɗanda suke tsahe-tsahe da shiddabaru suna musulunci, to wannan tsahe-tsahen yana warware mi, yana warware musuluncinsu. Don haka ba ka bin shi la ilaha illallah. Ko kamar ɗan kokowa misali, ko kaga ɗan kokowa ma sai ga yana tsahe-tsahe saboda ya ci kofi. To kaga ba yi wa ka zo ka sa ɗan kokowa gaba da layun shi da komi, wataƙila ma ya turbuɗe rago da ran shi a ƙasa, ka zo ka bi shi sallah. Kenan duk musulman da aka tabbatar da yana aikata wasu ayyuka wanda suna warware musuluncin shi, ko yana da wani ƙuduri a cikin zuciyan shi wanda yana warware musuluncin shi, ko yana faɗin wasu maganganu da bakin shi wanda suna warware, to wannan ba abin shi sallah. Amma duk musulmin da ka tabbatar da ingancin musuluncin shi, to za ka bi shi sallah. In ka zo masallaci baka san waye liman ba, to nan kuma ba a sa ka ba, sai ka je ka yi research. San wani akwai kwankwanto, to nan wani nan masallacin su wane ne, waye gilima, kaza kaza, wa saka. Kawai ka bi shi. Asali shine musulmi ka kyautata mai zato. Ko katar da musulmai suna sallah, za ka bi su a bisa kyautata zato. Kuma sai daga baya in wani abu ya bayyana gare ka wanda ya kamata ka sake sallah kaɗai zai sake, amma matuƙar bai bayyana gare ka ba, to ka bi kuma sallah ka ta yi insha Allah. Wa ana Ali radiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam idza ata ahadukum as-salata wal Imamu ala halin falyasna' kama yasna'u al-imam. Rawahu at-Tirmidhi bi isnadin da'if. To shi ma wanga an ce da ifi ne. Idza ata ahadukum as-sala, idan ɗayan ku ya zo sallah, Wal Imamu ala halin, kuma liman yana akan wani hali, ko na ruku'i ko na tsayuwa ko na sujada ko na zama, falyasna kama yasna'ul Imam, to shi ma yayi kamar yanda liman yake yi. Kaga wannan hadisin ya karhawa zancen baya ko? Ba a zuwa sallah a tsaya kyafce kyafce ko a tsaya ganin sai mun ga ya ta ƙare. Kawai da ka zo sallah ka tar da liman cikin wani hali, to kawai kai ma ka yi kwatankwacin yanda liman yake. Ba daidai ba ne ka yi tsaye kana jiran shi. Rawahu Tirmidhi bi isnadin da'if, Tirmidhi rawaito shi da isnadi mai rauni. Kenan wannan shine ƙarshen wannan babe, sai babu salatul musafir wal marid, wanda za mu tashi akan shi insha Allah ta'ala a karatunmu na gaba. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ba mu lada. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mutum ne ake bin shi azumi sai mutuwa ta zo mashi, ya ne za a yi?
Mutum ne ake biye shi azumi sai mutuwa ta zo mashi. To wanda ake biya azumi mutuwa ta zo mai ya danganta daga yanda mutuwa ta zo. Misali, ya yiwuwa azumin watan Ramadan ya kai 20 an yi tare da kai. Ko da za a ɗauki na 21 sai rashin lahiya ta kama ka. Har aka gama baka samu ka warke ba. Wannan rashin lahiya ta yi tazarci ta zama sanadiyar ajalinka. Shikenan kai babu komi a kanka. To sai shi kuma misalin na biyu wanda an ɗauki na 21 ba da shi ba, ya yi ta rashin lahiya bai warke ba har sai da Ramadani ya ƙare. Bayan Ramadani ya ƙare sai ya samu sauƙi, har ya ɗan miƙe ya ɗan yawo, wata ɗaya wata biyu kuma sai rashin lahiya ta dawo, sai ya mace. To kaga wannan shi ya samu dama ta ya ramka ko? Amma bai ramka ba. Shi yasa wasu malamai suke ganin ba daidai ba ne mutum ya jinkirta ramkon azumi. To kuma sannan akwai saɓani wajen malamai cewa a iya yi ma mutum azumi ko ba za a iya yi mai ba. Mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal cewa ba a ramka ma mutum azumi sai na alwashi. In ba azumin alwashi ba ba a ramkawa. Allahu ta'ala alam. Na'am. Wa alaikum salam.
Mutum ya zo masallaci ya iske an yi ruku, ana cikin ruku, sai karɓa harama.
Eh.
Kamin ya duka sun tashi.
Kamin ya duka liman ya tashi. Eh. A bai same ta ba sai ya rama ta. Saboda abinda yake mahi inganci shine mutum sai ya samu ruku'i sannan ne yake samun raka'a. Shine yake mahi inganci, duk da akwai maganganun malamai akan mas'alai. Amma abin da ya zama ingantaccen zance shine in dai liman ya riga ya ɗago ba tare da ka duka ba to shikenan. Irin wannan raka'a za ka sake maida ta insha Allah.
Yana cikin ɗagowa ya duka.
Ah?
Yana cikin ɗagowa bai iya taso ba shi ma ya duka.
Shi ma ya duka. Eh. Kenan in mutum ya zo sai liman yana shirin ɗagowa. Ka yi kabbara harama sai ya ɗago.
Zai ɗago.
Ka yi kabbara harama, to mu ɗauka ka yi kabbara harama, ka surma ya ka duka kawai sai ya ɗago. Kana shirin ruku'i sai ya ɗago, amma baka ida cika cikin ruku'in ba ko? To shikenan, wannan kai ne zaka auna ma kanka ruku'in nan ka same shi ko baka same shi ba. Kenan in ka tabbatar da cewa bayan ruku'in ka ya cika da kyau ne ya ɗago, to shikenan. To kuma in kuma ka yi kwankwanto kawai ka rama ta, shine maganin kwankwanta. In mutum ya shiga cikin kwankwanto kamar yana ganin wai ni na same ta ko ban same ta ba, na same ta ko ban same ta ba, to ka riƙe asali shine baka same ta ba. Kawai sai ka rama ka huta. Na. Wa alaikum salam.
Idan mutum ya zo sallah asuba sai ya samu raka'a guda, in ya tashi zai iya cikowa, to yanda zai yi kuma?
Sallar asuba. Eh, sallar asuba ita gaba ɗayan ta bayyanawa ake duka raka'o'in guda biyu. Saboda haka in mutum ya samu raka'a guda ya tashi zai cikowa bayyanawa za yi. Insha Allah. Wa alaikum salam. Mutum yana iya yin sallah tare da matan shi gida? Eh, in ta kama yana iya yi, amma kai ya mai da haka nan al'ada shi ce ya ɗora barin jam'i, saboda kamar da makaranta yanzu, wato mutum ya yi sallah tare da wani namiji ta fi ya yi sallah shi kaɗai, to su kuma ga tare da mata ne, kuma yana cikin wanda ya yi sallah shi kaɗai a gida.
Amma in ta kama shi da mana dukkan su ba su yi sallah ba, to ya ja su su yi tare, ya hiye shi kadai. Duk da dai bai da ladar jam'i, yana da dai lada wanda ya sallah shi kadai a gida. Na'am. Sami.
Limamin da yake bayyana niyya cikin kowace sallah yana cewa Allahumma inni nawaitu salatal maghrib, shi ya halatta a yi?
Limamin da yake cewa Allahumma inni nawaitu salatal maghrib, har yana bayyanawa haka ƙarara. To asali shi wannan karatun ko a bayyane ko a sirrance ba a yin shi. Karatu ne wanda bai halatta ba a yi a cikin sallah. Wanda suke yin shi su ne wanda ba su damu ba da sai sun bi annabi cikin addininsu. Amma duk wanda ya damu da a addinin shi sai ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to baya zuwa sallah ya ce Allahumma inni nawaitu, saboda ba a taba samu ba a tarihi manzon Allah ya wata sallah da ya ce Allahumma inni nawaitu, ba a taba ba. Sai dai ya tabbata manzon Allah ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ana son duk ibadar da mutum za ya yi niyya, ita kuma niyya da zuciya ne ake yin ta, ba sai an haɗi ba. Kawai zuciyanka ta ƙudurce kayan niyyar yin sallar isha'i, shikenan sai ka zo ka kabarta sallar isha'i tare da niyyar cewa isha'i ce za ka yi. Amma babu buƙatar mutum sai ya ce Allahumma inni nawaitu salatal isha'i arba'a raka'atin fararan ma'al imami. Ya cewa Allah na yi niyya, ya Allah na yi niyyar yin sallar isha'i raka'o'i guda huɗu tare da liman kuma ta farilla. To wannan karatun bai kamata ba mutum musulmi ya kawo shi, saboda babu shi a cikin littafin musulunci kaf. Babu wannan karatun, ba a san da shi ba. Kenan niyyan nan da aka yi zance kawai a zuciyanka ne zaka kudirce kayan niyyan sallah. Malamai suka ce babu inda ake bayyana niyya cikin ibadoji na musulunci gaba ɗaya sai wuri guda, shine wajen aikin hajji. Kenan na wajen aikin hajji ana bayyana niyya. Bayyana niyyan shine labbaika Allahumma labbaika labbaika hajjatan ko labbaika umratan. Kenan ko labbaika hajjatan wa umratan. Kenan kaga wannan bayyana niyya abin da kai ne. Amma in banda nan wurin, sauran wajajen ibada duka ba a bayyana niyya. Ba a bayyanawa cikin azumi, ba a bayyanawa. Kawai niyya zaka kudirci kayi niyyar yin sallan, shikenan sai ka yi ta insha Allah. Na'am. Bismillah. Limancin mace? Eh, na'am. Eh, za ta shiga gaba. Za ta shiga gaba yanda ake yi da maza. Alaikum salam.
Idan ya shigo masallaci sai duka sun cika, ina ya kamata ya fara zama, dama ko tsakiya ko hagu?
Limutin ne ya shigo masallaci, duka sahu sun cika, kenan sai ya ɗauko sahu daga dama. Daga dama ne ya kamata ya ɗauko sahu. In kuma liman ne, kenan kamar liman ne shi kaɗai ya tarda ya kabarta sallah, to sai ya tsaya daga tsakiyar liman. Duk da wannan wasu suna da ra'ayin cewa kullum tsakiyar liman ake kamo sahu, kuma suna da ra'ayin dama, to daman ta wannan shine yahi. Sai sahun gaba wanda yake tare da liman, shi kuma wannan wato tsakaitawa tare da liman shine mahihici. Wasu kuma suna da ra'ayin cewa in mutum ya zo tar da liman, in tare da liman ne to shi zai tsaya kusan liman, in su biyu ne sai su tsaya tsakiyar liman. Daga nan yanzu duk wanda ya zo sai ya koma kotan dama, kotan dama, in ya cika nan wurin kuma sai su dawo na ɓangaren hagun. Allahu alam. Wa alaikum salam.
Mutum ne ya mance wajen ta ya fara karanta
Wajen tahiya ya fara karanta Fatiha.
Sai tuna da cewa sai ta ya ce.
Eh. Eh. Shi kenan kawai, kenan mutum ya fara karanta Fatiha sai ya tuna ashe tahiya ce za yi, shi kenan sai ya yi tahiyan shi, daga baya ya sujada ta ƙarin da yi. Na'am. Wa alaikum salam.
Mutumin wanda ya mutu bai sallah kwata-kwata ba.
Eh.
An mai sallah ko?
In ba ya sallah kwata-kwata?
Eh, kawai an shaida ba ya sallah kawai. An san mai sallah.
To kaga shi yasa na ce dama wanda za a yi masalla sai wanda bai yi abin da ke warware musuluncin shi ba. Batawan malamai kuma duk musulmin da baya sallah ya yi ridda. Saboda hadisin manzo Allah sallallahu da ya ce bambancin da yake tsakaninmu da shirka da kafirci shine barin sallah. Duk wanda ya bar sallah to kawai ya bar musulunci.
Saboda haka kenan wannan kaga ya zo da abin da yake ɓata kalmar shahadan shi, ko da ya faɗi kalmar shahada, to yanzu wannan kalmar shahadan nashi ya lalace dalilin rashin yin sallah. Saboda haka ba za a yi mai sallah ba. Wa alaikum salam.
Bai wancan zan kuma kan suna da yake cewa mutum zai ce Allahumma inna, kuma shi tambayar da yake wai ya halitta abu mai cewa haka nan.
Na'am. Wanda ya ce haka nan wurin babu matsala bin shi sallah, in dai ya iya sallah da kyau, ya yi sallah da shi da kyau, wannan abin da ya kawo cikin sallah bid'a ne cikin sallah ya kawo, kenan wannan bai hana a bi shi sallah. Na'am. Saboda kamar yadda wannan karatun ya tabbatar mamu cewa duk musulmi ana bin shi sallah matuƙar bai zo da abin da yake warware musuluncin shi ba ko? Kaga cewa haka nan kuma ai bai bata musuluncin shi. Bisa a ce shikenan ya zama kafiri wa ya ce Allahumma inni nawaitu. A ana bin shi babu matsala insha Allah ta'ala. Na'am, bismillah. Eh. A? Wanda ya taba ganin shi? Wanda ya taba ganin wa?
Wanda ya mutu ba ya sallah.
Wanda ya taba ganin shi ba ya sallah?
Wanda ya mutu ba ya sallah. Ko da mutum guda ya taɓa ganin shi wata rana ya sallah, ya halitta a bisa.
Mutum guda ya taba ganin shi ya yi sallah. Ta in musulmi yana sallah wannan ba abu ba ne mai ɓoyuwa. Wanda yake sallah da wanda ba ya sallah wannan lamari ne wanda ya ƙarfin mutum guda. Kenan sananne ne cewa wane yana sallah ko ba ya sallah. Amma in ya taɓa yi sau guda an taɓa ganin shi daga baya bari. A ga wannan shi ma bai yi ba ko? Ya zamana ya taɓa yi ne amma yanzu ya bari, wannan ba ya sallah shi ma, saboda ta sallah ba a kwanje ko sote cikin. Na'am. To kenan za mu dakata na insha Allah ta'ala. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malumman mu na Nijar wanda suka assasa sunna a garin Damagaram. Jiya mun yi janazan shi, shine a Sheikh Malam Bala Ɗan Tsoho. Allah ta'ala ya ji kanshi. Yana cikin malamai waɗanda suka kafa tarihi a cikin Damagaram, wanda na harko-harkon wanda suka fara buɗe makarantu, ya karantar da mutane bakin gwalgwado, an yi jihadi, yana cikin waɗanda suka zo da sunna ma a Damagaram. To Allah ta'ala ya karɓi ran shi jiya kuma an gabatar da jana'izar shi. Muna fatan Allah ta'ala yi mai rahama, Allah ya karɓi ƙoƙarin shi da jihadin shi, ya sa aljanna firdaus ita ce makoman shi, ya sanya wa zuri'an shi albarka. Allah ta'ala ya baiwa iyalin shi haƙuri da juriya, Allah ta'ala ya sa su ma su yi koyi da wato biyar tafarkin shi da hanyar shi. Kuma bakin gwargwado al'umma sun ba da shaida a kan shi, har makabarta mutane gaba ɗaya suna da ma wanda ma ba ma Ahlus sunnan ba, duka suna ta ba da shaidu mai kyau a kan shi. Kenan muna fatan Allah ta'ala ya karɓi bakuncin shi, ya yi mai rahama, ya karɓi jihadin shi, kuma ya sanya ma abin da ya yi albarka, ya yahe mai kurakuran shi da sauran wato al'umman musulmi baki ɗaya. Akwai wani shi ma babban malami daga cikin shahararrun malamai wanda Allah ta'ala ya karɓi ran shi a yau da asuba a garin Burkina Faso. Shi ma na cikin malumma waɗanda suka shahara suna karantarwa, sun yi ƙoƙari sosai, na haka Allah ta'ala ya karɓa musu. Da shi ma Malam Ɗahiru Bauchi go da Allah ta'ala ya karɓi ran shi. Don haka muna fatan Allah ta'ala ya gafarta ma al'umman musulmi baki ɗaya, Allah ta'ala ya yi ma al'umman musulmi rahama, Allah ta'ala ya kyautata makoman mu baki ɗaya, ya ba mu guzuri mai kyau na tarda su. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام، ومن توفيته فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تضلنا بعدهم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب.